Kiɗan tsoho uban Abba. Uban Abba Ganduje.
Garin Kano gari ne wanda Allah ya albarkace shi da manya-manyan kasuwanni wanda ake hada-hada na kasuwanci. Gwamnatoci da dama sun zo sun wuce ba tare da sun yi wani abun a zo a gani ba a wa'annan kasuwanni. Gwamnatin mai girma Khadimul Islam, yayin da aka zaɓe ta a shekara ta 2015, sai wa kasuwannin nan duba na tsanaki. Hakan ne yasa aka fara gwaji a kasuwar Kantin Kwari, duba da yadda cunkoso ya yawa da rashin tsari. Hatta wurin da ake ibada nema yake gagara, sai dai kaga masu shaguna suna sallah a bakin shagon su ko kuma kan tebur ɗinsu. Mai girma gwamna Khadimul Islam, da yake masanin addinin Musulunci ne, nan take ya bada umarni da a inganta kasuwar, a yi mata gini irin na zamani. Hakan ne ya samar da rumfuna kimanin 5,000 tare da kasuwar 'yan tebura wanda ake mata laƙani da 'yan tebura mall. Hakan ya sa kasuwar ta ƙara faɗaɗuwa. A da wanda ba shi da gurin da zai tsugunna ya kasuwancin shi, yanzu ya samu. Sannan mai girma gwamna Khadimul Islam ya ba da umarni a yi tituna a cikin kasuwar Kantin Kwari ɗaɗɗai ɗaɗɗai har ƙwaya 9. A cikin shi kowanne a saka fitilu wanda idan ka shigo cikin kasuwar Kantin Kwari da daddare za ka ɗauka tamkar da rana ne. Bai tsaya iya wannan ba, sai da aka yi ƙawataccen masallaci a cikin kasuwar don 'yan kasuwa su dinga ibada a cikinsa. Kuma wannan masallaci an samar da shi ƙarƙashin cibiyar Ganduje Foundation. Wannan masallaci an gina shi ne ba da kuɗin al'ummar jihar Kano ba. Sannan an samar da ofis ɗin 'yan sanda a cikin kasuwar Kantin Kwari don kasuwar ta inganta tsaro. Wani kaya sai amale, gwamna Khadimul Islam bai da na biyu a gwamnonin Najeriya.
Kuban kiɗan tsoho uban Abba. Uban Abba Ganduje. Ganduje gatan.